To fa, ko ba Kwankwaso zan yi mulki na yadda ya kamata, kuma ni ne nan na ba Ganduje ministan ilimi. Zazzafan martanin Tinubu zuwa ga 'yan Kwankwasiyya. A yanzu yanzu dai rikici na ƙara girmama. Masu sauraron mu, ku gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin kanin labaran. Amma kafin nan, kada ka manta, idan wannan ɗin ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗora. A yanzu haka dai sabon shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya yi zazzafan martani zuwa ga 'yan Kwankwasiyya, inda aka ji yana cewa ko ba Kwankwaso zan yi mulki na yadda ya kamata, kuma ni ne nan na raba mukamai, amma ban ba Kwankwaso mukamin komai ba. Haka kuma sabon shugaban ƙasar an ji yana cewa ni nan ni na ba Ganduje ministan ilimi, ba wai wani ba. Bayanar wannan labarin ya sa Kwankwaso kukan baƙin ciki, inda aka ji Kwankwaso yana cewa babu yadda zan yi, ai siyasa daman ta gaji haka. Sai dai kuma ka sa a ranka ni ne nan na sa ka ci zaɓe, ba wai wani ba. Don kuwa da ban fito siyasa ba, da al'ummar da ke jihar Kano duk Atiku za su zaɓa, ba wai kai ba. Cikin kuka aka ji Kwankwaso yana faɗin wa'annan kalamai. Masu sauraron mu, jin kaɗan da bayanar wannan rahoto, alamu sun tabbata ƙarara Kwankwaso sai ya shiga gidan ɗan Kande ko yana so ko baya so, akan cin mutuncin Tinubu da ya yi. Masu sauraron mu, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ku manta, idan wannan ɗin ya kasance shine zuwan ku na farko wannan channel ɗin, da ku yi mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗora. Amma kada ku manta da share domin 'yan uwanku su amfana da wannan bidiyo. Mun gode sosai da sosai. Kai tsaye kuna sauraron kanin shirin daga tashar taku mai farin jini ta Zamani TV 24 New. Zamani TV 24 New, tashar al'umma.